Baƙon gari, baƙon
‘Yan mata a dangare. Ikon Allah. Yana kusa na gaba sai kallo na kuke ta yi. Me haka? Wallahi kusa na gaba sai kallo na kuke yi. Ba dai wani abu ne ko?
Ke wannan bako kuka yi a gidan naku?
Wallahi dan wani aikin sai yayata ne ogansu ya zo. Wallahi in ga miki shine tun da ya zo gidan nan. Iyayena suka sani a gaba wai lallai lallai sai na so shi. Kuma kin san wani abun mamaki, ni tun da ni ko kallon shi ma ban san yi, ko burge ni baya yi ba.
Ai kuma gayan gashi nan gentle ya haɗu wallahi.
Ah, to.
Ke kin ga in ba kya son shi sakar min shi, ni ina so.
Yi?
Kuma akwai ki da shiga shara ba shanu.
Ba wani shiga sharo ba shanu.
Allah a duniya ce, kin ji har yadda wani magana.
Mu ban maganar nan kawai mai abin da ya kawo mu.
To, labarin ankon nan.
Assalamu alaikum. Sannun ku fa.
Yau ya kake?
Lafiya ƙalau. A za mu wuce ne?
Eh, amma ga ƙawayena za mu bi mu aje su a gida.
A to ba matsala mana. Ba.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Oga, ka aika a kira ni. Akwai abin da kake da buƙata ne?
Bana buƙatar komai. Sai dai ina so in maki wasu 'yan tambayoyi, amma idan za ki bani aron lokaci. Zauna?
Ina jin ka, ba sai na zauna ba. Kawai ka faɗi duk abin da za ka faɗa, saboda ina da ayyukan da nake a cikin gida.
Allah ya baki haƙuri. Zan faɗa ɗin. Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici. Dama ina so in yaba kyawawan halayenki ne, sannan kuma in faɗa maki sirrin da ke cikin zuciyata.
In za ka faɗa, ni fa zan wuce, wallahi zan tafi. To shikenan, bari in gaya maka. Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar. Saboda ina da abubuwan da nake yi, kuma abubuwan da nake da su yanzu a cikin zuciyata sun fi ka muhimmanci. Domin ni ba zan iya yin wannan yamutsa-yamutsan abubuwan ba. Da Allah, excuse me.
Sai in rasa inda kanki yake, in rasa dabaran ki ina yake. Duk karkarar ƙasar nan kakaf kan ka samu irin wannan mutumin da wahala. Yau ki ne take ba mu labarin duk abubuwan da ke faruwa. Bawan Allah nan yana mata kowane irin abu. Mijinta ma duk abin da zai yi a ƙarƙashinsa yake, shi yake masa. Ke in buɗe baki in faɗa maki abin da kowa bai sani ba. Kin san nan gidan duk takaban da muke da gidan gaba ɗaya, wannan bawan Allah ne ya tsaya ya tsaya ya hana ido ne bacci ya bar mana komai da komai. Amma ki hauka. Mun samu wata dama kina so ki zama man da damar tamu. Ba ruwansa alheri iri. To amma Kin ki ko? Shikenan. Wallahi wallahi ki gani na. Sai je sa mai gida. Ke wagagi zan in haɗa ki da ita. In haɗa ki da shi.
Abba wagaji kuma wallahi ya fa yi kan bi ba shekaru.
To ba aure ba ne? Kin san haka? Ha? To in kin san haka ki ba zuciya ki shawara mai kyau. Ki natsu, ki zo a san yadda za a yi. Amma wallahi baki fitar da wani ba idan ban kira maki wagagi in ce ayi da wagagi ba shege nake.
Baƙon gari, baƙon gari.
To ki shawara da fake lokaci guda ɗaya da ki shawara. In baki kawo shawara ba na ga maki yadda zaki. Ina maki magana kira wani abin nan wallahi za ta kai muka za mu raba rana da ke. Sa ce yin kun take ki gaba ɗaya kowa ma ya huta. Kullum kanki jawo wanda tashin hankali. Na ga maki, na baki dama ne wallahi idan baki fitar da wani cikakke ba a wani tanka zan kira. Sha sha sha.
Yawwa, abin da ya sa na kira ku nan don mu yi magana. Sirri ne amma ba sirri ba ne.
To me yasa kika ce sirri ne amma ba sirri ba?
To, sirri ne a zuciyata amma ba sirri ba ne a gurinku. Don ba na tsoron kowa ya ji. Don ba ni da wata matsala. Ummul Kairi, a gaskiya zan gaya miki, zuciyata ta kamu da son Nazir sosai.
Nazir kuma?
Nazir dai.
Wani Nazir ma tukunna?
Nazir dai, Nazir saurayin Liba. Saurayin Liba kuma baƙon gidansu. Shi zuciyata ta kamu da ƙaunarsa, kuma so mai tsanani.
Cin amana fa kenan Maryam. Gaskiya ni ba za a yi cin amana nan da ni ba.
To ai dama ba wai na ce da ku za a yi ba. Kuma ba cin amana ba ne, zuciyata ce kawai ta sa na gaya muku.
Gaskiya in dai halin nan zaki Maryam, ni ba za a yi cin amana ba, sai dai na ce Allah ya shirye ki.
Allah ya shirye ki.
To, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Dama ina so in baka haƙuri akan abu da na maka ran nan.
Ah, wallahi karki damu. Ba komai wallahi.
Kuma ina ɗan tafar da wani ɗan saƙo ne. Amma ina son kafin na faɗa maka saƙon nawa, ina son ka faɗa min abin da ka ce za ka faɗa min.
Wato dai a taƙaice kina so in fara faɗa maki sirrin da ke cikin zuciyata kenan. A gaskiyar magana kai tsaye ba tare da doguwar magana ba. Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe min fadan zuciyana, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
Da gaske? A gaskiyar magana shine tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka. Amma sai dai kawai ina tsoro kar in zo in ɗauki kaina in kai inda za a wulaƙanta ni. Shi yasa na ce bari in ɗan dakata tukunna.
Ai wallahi in faɗa miki gaskiya, lokacin da na fara ganin ki sai da gabana ya faɗi.
Wallahi ina son ka.
Ba na gaya miki ba?
Haka ne Alhaji.
Ai abin da na faɗan nan gashi haka ya zama.
Ƙwarai kuwa.
Mu dai buƙatan mu da masu haɗu gashi sun haɗu. Kuma gashi abin da muke so ya fara haɗuwa.
Ƙwarai wallahi. Wallahi yanzu dai kawai sai dai mu fara shirye-shirye.
Ba batun shirye-shirye ba wallahi ko ba shi ne sai yanzu yankan taɓi ba. A haɗa kaya mai su kyau. A bayar. Tuwon girma miya sana'a.
Haka ne Alhaji.
Da abin da zai kawo.